Wanda duk matan auren da ta yi zina da miji, da ta yi zina da na wani miji, da farko hadisin duk da sun ce bai inganta ba, amma za a yi mata azaba a cikin kabari nisfun ummati Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rabin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a mata azaba. Wasu malaman ilimi na hadisi musallahu hadisi suka ce hadisi in ma magana ne bai inganta ba, amma wanda ya inganta shine duk matan auren da ta yi zina da wanda ta yi zina da shi, tunda ba za ta iya gaya ma mijin ba, in tana so a yafe mata, wallahi ko ta ce ma mijin ya yafe ko ya ce ya yafe, amma sai ta faɗa abin da ta yi. In na zina da miji ne sai ta faɗa, amma sauran abu za ta iya yi. In ta yi ɗan gulma ta ce da Allah ka ɗan yafe mini, na ɗan yi gulmanka, ko kuma na ɗan lalube aljihunka, ka yafe mini, wannan ba komai. Amma idan namiji ne suka ce wallahi sai ta gaya ma mai gidan, kuna ga zai yadda? Duk namijin da mata da aurenta ta ce ga wani namiji ya yi zina da ni, in ta faɗa, ma'ana da aurenta ta faɗa, wani namijin kai, bari mu gaya muku, a zamanin Sayyidina Umar an kawo ƙara, wani ya ce wallahi ni saboda kishi na ma, sabai ne, ya ce wallahi saboda kishi na wallahi ni ba zan auri bazawara ba. Ya ce kishinsa ya yawa, ya ce ba zan aura ba. Ya ce kuma na rantse da Allah da aka kawo a daidai ƙarshen kisan, wato a cikin kisan nan azzani wa zaniyatu ɗin nan, an kawo waɗansu kisosi, ku duba Ibn Kasir, an kawo kisosi a wurin. A cikin sabon ya ce ni na zo gida sai na ga matana tana zina da wani turmi da taɓarya, kuma ni kaɗai ne na ganta. Idan na ce zan kashe shi, za a ce na yi kisan kai, na ɗauki doka a hannuna, za a zo nima a kashe ni a mini haddi. Idan kuma na je na ce ga shi na ga matana tana zina, in aka samu shaidaniyan mata da mijin kwarton za su yi ƙarya su ce ya zo kawai, ya zo yana nuna mata wani rubutu ne kawai, ya zo ya musu sharri, ya ce musu su yi zina ƙarya. Ku tambaya ku ji, duk matan da aka kama ta tana zina da wani, wallahi idan ba shaidu, in ta zo cikin mutane sai ta ce miji nan fa yana da taɓuwar hankali, taɓuwar hankali yake fa, wannan fa ba komai ba ne, na aike shi ne ya zo saya min kati, shine kawai ya gamu ya ce ya yi mini ihu, ya ce wai yana zina da ni, mahaukaci ne. Wallahi in kuka samu mata masu sharri, ko miji ya zo ya ritsa mata tana zina, in ya ce inna lillahi jama'a ga abun nan, wallahi suna iya kama shi su lakaɗa mishi duka da kwarton da matan su mishi duka tsiya, kwarton ya fita ya falla da gudu. In an zo sai a ce, sai ta ce to ina na zina, shari zaka mini kazafi, to ni ban yadda ba. Kuma za a mishi bulala 80, saboda in kai ma mutum kazafi a dokar musulunci sai ka kawo mutum huɗu shaidu, a ce Aram ya gani, Safiyanu ya gani, Mutari Police ya gani, Sheik ya gani, uku uku ko? To su uku ko? To a idan aka je uku, Sheik ya gani, Aram ya gani, Safwan ya gani, ba sauran ɗaya ba. Sai ni na uku da na hudun da na zo, sai na ce ina shigowa sai na gansu kawai tana sauri tana saka, tana ɗaura kwarjallenta, shi kuma yana saka riga. Sai na zo na ce wallahi ni na same su, aka ce alƙali ya tambaye ni, to kai gana ka zo ka samu waɗannan suna zina domin ana ba da shaida? Ce a ranka daɗe, ka faɗa tsakaninka da Allah. Eh ni wallahi na shigo lalle na same su a gidan, amma suna zaune ne akan gado. Kawai kaga abin da na faɗa, na same su suna zaune ne akan gado. A dokar musulunci to za a kama waɗannan duk a musu bulala 80 80.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء.
Tsaya arama, dan Allah bari in feɗe waɗannan maganganu don kan manta. Abu na biyu next, idan kuma mata kana da mata, matan nan sai ta haifi yaro, yaron nan sai ya zama kalan fiskan makwabcinka. Za mu wasu ƙwaƙwalwa sai wani rana za mu shiga fikihu, bari mu bari. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kuna bakin ciki, Allah ya mini albarka.
آمين.
Wala kuna bakin ciki da ni, ba ku son albarkan bakin ku, Allah ya mini albarka.
آمين.
Allah ya ma followers albarka.
آمين.
Allah ya ma kowa albarka.
آمين.
Kaga in nace Allah ya ma kowa, har da munafiki ma in yaji sai shi ma amin. A followers a media kenan, amma nan ka duka na san ba munafikai ma a Najeriya, ko akwai? Yawwa, babu a Najeriya. Amma akwai faifayin a Qur'ani, amma akwai faifayin su a Qur'ani. Amma ni ban ce wai na sani ba, domin an ce ma manzon Allah A Suratu Tauba ka san wasu, ka san su, wasu kuma baka san su ba.